Cikin zazzafan hawaye ta ɗago tana duban Innayo. Ki yi haƙuri Innayo, ba zan iya yin aikin nan ba. Ƙafafuna zafi suke min. Innayo ta fisgo ta tana janta kamar akuya, har sai da ta sada ta da wurin wanke-wanken sannan ta danƙwafar da ita. Tsananin azaba ya sa Ihsan sakin ƙara. Idan baki yi wanke-wanken nan ba, sai na ƙarasa ƙafafun nan. Ai ni mai mashin ɗin nan bai burge ni ba, da bai kashe min ke kowa ya huta ba. Suleiman da ke tsaye a bakin ƙofa ya kafa mahaifiyarsa da idanunsa da suka kaɗa suka yi ja saboda ɓacin rai. Idan mai mashin ya kashe Ihsan, shine gawa na biyu, ni kuma na uku. Kin ga kenan ke ma za ki yi kuka kamar yadda iyayen Ihsan za su yi, har ma sai kin fi su, tunda za ki rasa ɗanki. Innayo ta saki baki tana kallon sa, sai da ya koma ɗaki ya sako ƙananan kaya, sannan ya ƙaraso wurin wanke-wanken ya kama Ihsan ya dawo da ita gefe ya zaunar a kan kujera. Ki yi haƙuri kin ji, wata rana sai labari, sai Innayo ta ci arzikinki, sai kin zama wata mace ta alfarma, waɗanda suka tsane ki za su koma masoyanki, za su yi da na sani. Zauna a nan zan yi wanke-wanken. Suleiman ya haɗa kan kayan wanke-wanken ya wanke su tas, sannan ya ɗaura ruwan kunun karyawa. Jiki babu ƙwari Innayo ta koma ciki, tana tunanin bokan da ya kamata ta kai wa aikin Ihsan. Bayan ya kammala ya kamo Ihsan ya kai ta banɗaki ya gasa mata ƙafafunta yana yi yana lallaɓa ta. Ɗaki ya maida ta ya sa kwaɗo ya rufe ta ta waje ya yi wucewarsa. Yana fita Innayo ta yi wuf ta tashi ta kama hanyar ɗakin. Ganin kwaɗo ya sa ta yi turus tana tunanin ko sun fice ne. Hakan ya sa ta zama ƙaramar mahaukaciya tana ta surutai ita kaɗai. Sadiya ƙawarta ce ta yi sallama, hakan ya sa Innayo sakin ajiyar zuciya. Sanin cewar Sadiya ta fi ta tsanar Ihsan, gara da kika zo. Ta tarbi Sadiya da gudunta, kalamanta masu nuni da cewa tana buƙatar ganinta. Hakan ya sa duk suka zauna a ƙofar ɗakin Ihsan. Jin mugayen kalamansu da kuma yadda suka tsara za su sami kishiyar mahaifiyar Ihsan a yi komai da ita ya ƙara tada hankalinta. Da ƙyar ta ɗingisa ta taka kujera ta sa kanta a windo tana kallon su. Haukata shegiyar ya kamata a yi, cewar Sadiya. Innayo ta antayo ashar ta ci gaba da cewa, a haukata ta ɗana ya yi ta wahalar nemo magani ko? Kashe ta ya kamata mu yi. Wallahi gani nake yi Marka bata iya izaya ba tunda har ta bar ta a raye, ni kashe ta zan yi. Sadiya ta riƙe haɓa tana duban Innayo ta ce, haba, ai abin da Marka ta aikata wa Ihsan gara a ce kashe ta ɗin ta yi. Kin ga ko banza za ta huta domin aljanna za ta tafi. Don haka kada ki sake haɗa muguntarki da ta Marka, ta wuce yadda kike zato. Muryar Ihsan suka ji tana magana. Yanzu don Allah me na yi maku kuke son kashe ni? Innayo don Allah kada ki kashe ni, ki bar ni ina so in ga ranar da Yaya Suleiman yake yawan gaya min za ta zo. Ranar da duniya za ta yi alfahari da ni kamar yadda yake cewa, ranar da za ku zama masoyana. Ni na san babu wannan ranar, amma don Allah kada ku kashe ni don Allah. Innayo ta waiwayo a firgice tana duban baƙin fuskar Ihsan, bata san lokacin da ta rarumo bokiti ba ta bugi windon da ƙarfinta saboda tsananin takaici. Tuni Ihsan ta yi ƙasa da kanta tana jin gabanta yana faɗuwa. Lallai ba za ta yarda Innayo ta illata ta kamar yadda Baba Marka ta yi mata ba. Tana so ta ga ranar da Suleiman yake gaya mata za ta zo. Muryar Suleiman ta ji, hakan yasa ta sake zuro kanta tana kallon komai. Innayo ya ja sunanta cikin tsananin takaici. Wallahi Innayo kika korar min Ihsan sai na shiga duniya. Wallahi wallahi Innayo kika kashe Ihsan sai na kashe 'ya'yanki dukka sannan in kashe kaina. Kin ga kin rasa mu kenan. A zato na godiya zaki yi wa Ihsan da ta taimaka ɗanki ya dawo hanya. Ina son Ihsan irin son da bana jin boka ko malami zai iya cire min. Ki yarda Allah ne ya haɗa ni da ita. Daga haka ya wuce kawai ya buɗe ƙofar ya shiga. Ihsan tana ganin ya shigo ta maƙalƙale shi jikinta yana rawa. Kada su yi min irin abin da Babar Marka ta yi min. Wayyo yanzu ya zan yi? Ya yi murmushi wanda bai kai zuciya ba ya ce, kada ki damu, duk idan zan fita tare za mu dinga fita. Ki yi min alƙawarin dagewa ki yi karatu. Zan sadaukar da komai nawa don ganin na faranta miki. Ta gyaɗa kai kawai ba tare da ta iya furta komai ba. Gaba ɗaya suna zaune a falo, kowanne da irin abincin da yake ci. Umma tana lura da yadda Irfan yake caccakar abincin kamar wanda aka sa shi dole sai ya ci. Bata ce masa komai ba, bata kuma yi alƙawarin furta wani abu ba. Ya maganar zuwa da Irfan wurin wannan malamin? Umma ta tambayi Abba. Hakan ya sa Irfan juyowa da sauri yana duban su.
Don Allah Abba, kada ku kai ni ko ina, lafiya ta ƙalau. Umma ta ɗago a fusace, "Dalla wuce ka bani wuri. Wallahi Irfan ka fara kai ni ƙarshe. Zan ɗauko duk macen da ta yi min in aura maka. Haba yaro, sai taurin kan tsiya." Abba bai ce komai ba har sai da ya kammala tauna kek ɗin da ya cika bakinsa da shi, ya kurɓi ruwa, sannan ya yi hamdala yana duban su. "Irfan, ka yi haƙuri, a nema maka magani kaji." Irfan bai iya cewa komai ba, musamman yadda ya ga ummansa ta fusata. Suleiman ne riƙe da hannun Ihsan zai kai ta makaranta. Innayo ta yi masifar kamar za ta mutu, amma ko kallon ta bai yi ba. Bayan ya kai ta makarantar ne ya wuce wurin da yake faci. Yana ganin lokacin tasowarsu ya yi, ya wuce ya ɗauko ta. Wasa-wasa wani irin shaƙuwa mai zafi ne ya sake shiga tsakanin Ihsan da Suleiman. A makarantar su Ihsan kuwa abin sai hamdala, domin ba ta fahimtar komai. Ranar wata Laraba malamin su Ihsan ya yi mata dukan tsiya saboda yadda ba ta fahimtar karatu. A cikin ajinsu ita ke ɗaukar na ƙarshe. Da Suleiman ya zo ɗaukar ta ya same ta duk ta galabaita. Idanunsa jajir ya kama kafaɗunta ya girgiza. "Gaya min waye taɓa ki?" A karo na farko ta ji shakkar gaya masa gaskiya. Ta dube shi a sanyaye ta ce, "Babu abin da aka yi min Yaya Suleiman, ka yarda da ni." Kallonta kawai yake, ya kasa gasgata maganarta. Daga bayansu wata ƙawarta da ta yi a cikin makarantar ta ce, "Wancan mugun malamin ne ya zane ta, wai saboda ba ta fahimtar karatu. Ya zage ta daƙiƙiya, yana cewa bai taɓa ganin halitta mai munin ta ba." Suleiman ya saki hannun Ihsan ya dubi inda yarinyar take nuna masa. Ya juya da nufin zuwa ya samu malamin. Ihsan ta kama hannunsa idonta cike da hawaye. "Sai yaushe za ka daina yin faɗa saboda ni? Don Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni." Suleiman ya fusge hannunsa ya wuce. Malamin nan yana tsaye da sauran malamai sai kawai ya ji duka ko ta ina. Ana riƙe Suleiman yana watsar da mutane. Sai da ya yi masa dukan tsiya sannan ya ci kwalarsa. Jikinsa yana kyarma. "Ihsan ba daƙiƙiya ba ce, kai ne daƙiƙin da har ka kasa koyar da ita yadda za ta fahimta. Ihsan ba mummuna ba ce tunda har zuciyarta ta kasance mai kyau. Wannan shine na ƙarshe da zaka sa hannunka a jikin Ihsan." Ya ture shi ya faɗi ƙasa. Ihsan ta juya da gudu tana kuka da iya ƙarfinta. Da sauri ya je ya kamo ta yana lallashinta. Bayan sun tafi ne malamin na ya je ya ɗebo 'yan sanda, kai tsaye gidan su Suleiman aka nufa ana neman sa. Innayo ta karma ihu tana faɗin shikenan Ihsan za ta jawo a kama mata yaro. Ihsan da Suleiman suna isowa gida suka samu cunkoson mutane ana ta cece-kuce. 'Yan sanda suna ganin Suleiman suka cafke shi. Ihsan ta sa ihu tana faɗin sai dai a tafi da su tare. Babu wanda ya kalle ta suka wuce da shi. Shi kansa Suleiman sai ya gwammace da sun haɗa da Ihsan ɗin, kasancewar ya san makomar barinta a gidan muddin suka yi ido huɗu da Innayo. Ai kuwa ana tafiya da shi Innayo ta damƙi Ihsan tana ihu ta kamo ta ta kai ta har gidan Malam Bala. Yana kwance ya ji an jefa masa abu mai nauyi, da ƙyar ya iya ɗaga idanunsa ya dubi Ihsan a jikinsa. Marka ta fito tana duban su. "Innayo, ya kuma haka? Me zai sa ki dawo mana da ita muna murnar mun rabu da masifa?" Innayo ta dubi Marka ta ce, "Wato kun rabu da masifa, mu kuma kuka kawo mana ko? To wallahi ga ƴarku nan na dawo muku da ita dan ba za mu iya ba." Ihsan ta rintsa ido, ko a lahira ba ta fatan Allah ya ƙara haɗa ta da Marka. Ta gwammace ta rayu a daji da muggan namun daji da ta sake zama da Marka. Ihsan ta yi wuf ta kama ƙafafun Innayo tana wani irin kuka. "Don Allah Innayo ki yafe min, ki mayar da ni gidanki don Allah, wallahi ba zan sake ba. Wayyo Yaya Suleiman, ka taimake ni." Innayo ta fusge tare da hankaɗa Ihsan ta faɗi a nan ƙasa. "Yayan uwarki ne ba Yaya Suleiman ba. Mayya kawai." Malam Bala yana nan kwance yana kallon su, idanunsa cike da hawaye, sai dai ya kasa koda tari. Gudun masifar Marka. Bayan Innayo ta fice ne Marka ta wuce ciki tana sababi. Malam Bala ya yi magana da ƙyar. "Zo nan kusa da ni mamana." Ihsan ta lallaɓa ta ƙaraso kusa da shi ta fasa kuka. "Baba, na shiga uku, ka taimake ni, ka je ka dawo min da Yaya Suleiman, wallahi shine rayuwata." Duk yadda take ƙoƙarin jawo numfashinta abin ya gagara. Baba Bala yana kallon ta ta sume, babu ƙafafu da zai iya tashi ya taimake ta. Hawayen idanunsa suka sauka a jikinta. A nan haka Marka ta dawo tana ganin ta a jikinsa ta fisgo ta ta ɗebo ruwa ta sheƙa mata, sai ga ta ta farfaɗo da sunan Suleiman. Marka ta daddage ta zabga mata mari, hakan yasa ta dawo hayyacinta. Ta shanye kukan tana jin ajiyar zuciya. Tana jin zuciyarta tana ƙuna. "Za ki taso ki zo nan ko sai na sake sumar da ke?" A gigice ta tashi, kasancewar ta san halin Marka.
Farin sani. A ranar duk wani aikin wahala akan Ihsan ya ƙare. Cikin dare Malam Bala yana ji yana gani Ihsan ta kwana a ɗakin awakai kamar yadda ta saba. Duk yadda ake cewa barci ɓarawo ne, ya kasa sace masoyan biyu. Suleiman yana cikin tashin hankali a game da halin da Ihsan take ciki, yayin da ita kanta take cike da tunanin halin da yake da kuma tarin kewarsa. Ta yi kuka har idanunta sun kumbura. Da asalatu tun kafin Marka ta fito, Ihsan ta fito ta kama aikin gida. Har 11 safe bata huta ba, haka kuma ba a bata abin kari ba. Duk ta zama wani iri. A lokacin ne kuma tsautsayi ya afka akan wani tangaran ɗin Marka wanda Ihsan ta fasa. Marka ta yi kukan kura ta damƙo Ihsan tana shirin gana mata azaba kamar yadda ta saba. Ta ji an riƙe hannunta, a zabure ta waiwayo tana shirin narka ashar, sai kuma ta ja bakinta ta yi shiru. Ganin yadda idanunsa suka sauya kala zuwa ja, ta tabbata in dai Suleiman ɗin da ta sani ne, babu ko shakka zai iya shaƙe ta a wurin nan. Ban hana ki dukanta ba? Me na ce zan yi maki duk ranar da kika sake sa hannu a jikinta? Ya tambaye ta cikin tsawa. Ihsan ta shiga girgiza kai, a lokaci guda farin ciki ya mamaye ta. Ta yi saurin zuwa gare shi ta ƙanƙame shi, sai kuma ta sa kuka. Yaya, ka yi haƙuri, bata doke ni ba. Sai a lokacin Suleiman ya saki hannun Marka, yana jin tsantsar tsanarta a ransa. Tana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ya matsa sai ya auri Ihsan. Sai dai kuma aurenta da ya yi bai tsinana masa komai ba, tunda har yanzu ya kasa sa mata farin cikin da ya yi wa mahaifinta alƙawari. Suleiman yaro ne ƙarami, amma zuciyarsa irin na manya ne. Kasancewar ya yi rayuwar shaye-shaye a baya da kuma dabanci. Har ɗakin Malam Bala ya ƙarasa ya tsugunna a gabansa. Yana son yin magana, amma hawaye da ke sauka bisa kuncinsa ya hana shi furta komai. Kuka sosai Suleiman yake yi, ya sani ya riga ya gaza da ba Ihsan kulawan da ya yi alƙawari. Malam Bala ya girgiza kai, shi ma idanunsa sun kawo ruwa, ya ce, "Kayya Suleimanu, daina kukan nan don Allah, ka yi ƙoƙari matuƙa. Na ga Ihsan ta sauya da alamun samun natsuwa a cikin rayuwarta. Babu abin da zan ce da kai sai Allah ya biya." Suleiman ya miƙe kawai don ya kasa yin magana. Hannun Ihsan ya kama suka wuce gida. Da sallama ya shigo gidansu, a nan kuma Innayo ta fara ihu tana faɗin sai dai ya mayar da Ihsan tare da takardarta, idan ba haka ba ta tsine masa. Yana murmushin takaici ya ƙaraso har gabanta ya ce, "Idan kika tsine min, ke kika yi asara. Wallahi Innayo ba zan yi abin da kike so ba. Ihsan kuma ga ta nan, don Allah ku kashe ta." Daga bayansa ya ji an ce, "Kul na sake jin ka gaya wa mahaifiyarka irin wannan kalaman. Ashe Suleimanu har yanzu baka yi hankali ba? A ce kwata-kwata baka da ladabin magana." A razane ya juyo yana mamakin lokacin da babansa ya dawo garin. Da sauri ya sunkuyar da kai yana sosawa. Sai da ya gama faɗansa sannan duk suka zube suna gaishe da shi. Ya amsa ya ce su shiga ɗakin su. Bayan sun wuce ne Baba Sani ya rufe Innayo da faɗa. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Sosai Ihsan ta sa wa Suleiman kuka, bai hana ta ba, sai ma idanunsa da ya kafe ta da su. Mutane suna zagin Ihsan akan muninta, shi kuwa gani yake babu macen da ta kai ta kyau. "Ihsan, kukan me kike yi haka bayan gani a raye kuma a kusa da ke?" Rarrafowa ta yi bisa gwiwarsa ta kwantar da kai a jikinsa tana magana cikin shashsheƙa. "Don Allah yaya, kada ka sake gaya wa Innayo magana, kaji? Babu kyau, Allah zai ƙona ka, ni kuma bana so azaban Allah ya tabbata a gare ka." Sosai yake jin kukanta har tsakiyar kai. "Saboda wannan kike kuka?" Ta gyaɗa kai alamun eh. Ya ɗago fuskarta ya ɗauke hawayen yana murmushi. "Babu komai, na daina daga yau, in dai hakan zai faranta maki." Tana murmushi ta ce, "Kuma ban taɓa ganin ka kana hira da Innayo ba. Ka je ka bata haƙuri ta yafe maka. Shikenan ka zama nagari ko?" Nan ma murmushi yayi ya ja haɓarta yana cewa, "Duk yadda kika ce haka za a yi, sarauniya. Anjima zan fara koya maki karatu, kin ji? Na cire ki a wancan makarantar, idan Allah ya hore min zan harhaɗa kuɗi in kai ki makarantar kuɗi. Na ji an ce sun fi koyarwa." Tana dariya ta ɗaga kai. "Ihsan, baki ci abinci ba, bari in fita in samu maki wani abu." Kafin ta yi magana har ya fice. Ta windo ta zura kanta tana kallon sa ya nufi kicin. Innayo tana zaune tana iza wuta, ya durƙusa har ƙasa ya bata haƙuri. A karo na farko da hirar arziki ta haɗa su, ta tabbatar masa da ta yafe masa. A nan suka kama hira irin ta ɗa da uwa. Da lallami ya samu ta bashi ragowar tuwon ya dawo ɗaki suka kama ci da Ihsan. Yadda take ci Jikinta na rawa ya sa zuciyar Suleiman yin rauni. Za ta kai loman tuwo ya riƙo hannayenta. Sai a sannan ta ɗago tana dubansa. Murmushi ya sakar mata sannan ya ce, "Ki ci a hankali kin ji." Gyaɗa kanta kawai ta yi ta ci gaba da ci hannu baka hannu ƙwarya. Ya sake riƙe hannun yana tsoron kada ta ƙware. Ya ce, "Buɗe bakin." Babu musu ta buɗe, ya ɗebo tuwon ya sa mata a baki. Hannunsa ta riƙe da ɗayan hannun tana siɗewa, ya zura mata ido kawai har ta gama, sannan ya sake ɗibowa ya bata a baki. Zuciyar Ihsan cike da farin ciki yayanta yana ciyar da ita. Kwanaki 2 tsakani, Ihsan da Suleiman suna hanyar dawowa gida daga wurin aikinsa. Sai suka ga wata baƙar mota mai kyau sai sheƙi take yi. Ihsan ta ƙwace hannunta ta ƙarasa da gudu tana shafar motar. A lokacin Irfan ya zuge gilas ɗin motar, bakinsa fal masifa, domin shi bai ma gane wacece ba. Yana sha yaran garin ne aka sami mara kunyar da ta zo daidai saitinsa take shafa masa mota. Ihsan ta zaro idanu, yana sanye da kakin 'yan sanda mai kalar roɗi-roɗi. Yau gaba ɗaya sai kwarjininsa ta bayyana. Fuskar nan babu rahama. Ihsan ta daddage ta fasa ihu, ta juya da gudu ta koma jikin Suleiman. Jikinta babu inda bai kakkarwa. Abba ya fito daga motar yana cewa, "Irfan, ka saki fuskar nan taka tun kafin ka dinga ba jama'a tsoro." Irfan ya yamutsa fuska ya ce, "Oh, wai yanzu Abba har wannan dodon ita ma tsoron zan bata? Ji min yarinyar nan." Yadda ya yi maganar ya ba Abba dariya, don haka ya dara sosai. Sannan ya nufi inda Baba Sani yake tsaye yana jiran saukowar Abba. Gaba ɗaya suka zube suna kwasar gaisuwa daga Baba Sani har Suleiman. Ihsan ta ƙaraso kusa da Abba tana dariya. Abba ya shafi kanta ya ce, "Iye Amarsu, ke ce haka kika ƙara girma? Lallai ɗana ya iya kiwo. Masha Allah, ya karatun?" Ta saki dariya sosai ta ce, "Ai bana zuwa makarantar sai Yaya Suleiman ya samu kuɗi zai sani a babban makaranta wacce ake biyan kuɗi." Suleiman da Baba Sani duk suka yi yaƙe. Abba ya dubi Irfan da fitowarsa kenan suna gaisawa da Baba Sani ya ce, "Irfan, maza ɗauki Suleiman da Ihsan ku je makarantar kuɗi mai kyau da ke nan kusa, don Allah ka yi mata komai da ake buƙata. Ai bai kamata ta zauna babu makaranta ba. Ku je ku dawo, za mu zagaya gidan gona. Idan kun dawo sai mu je wurin malamin." Irfan ya ji kamar ya fasa ihu, bai ce komai ba. Ya juya ya shiga motar ya haɗa girar sama da ta ƙasa. Shi kansa Suleiman yana kula da shi, don haka shi ma ya kama kansa. Tafiya kawai suke yi, babu wanda yake cewa ɗan uwansa uffam. Daga baya Irfan ya ga rashin dacewar hakan, kada su yi zaton don suna da arziki ne yake yi musu wulaƙanci. Da ƙyar ya sassauta fuskarsa ya ce, "Suleiman, kai ma ya kamata ka koma makaranta." Suleiman ya dube shi sosai sannan ya ce, "Yaya, bana sha'awar komawa wata makaranta, amma ina so rayuwar Ihsan ta inganta. Ina so wata rana masu zaginta su ji kunya." Irfan ya ɗan sha jinin jikinsa, kada dai yaron nan yana gasa masa magana ne. Don haka ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ihsan ta Suleiman, shaƙuwarku har yau bata daina bani mamaki ba." Suleiman ya yi dariya kawai a daidai lokacin da yake nuna masa hanyar da zai shiga. Bayan sun karɓi fom sun cike komai, Irfan ya biya kuɗaɗen. Har za su fita ya ji Suleiman yana cewa, "Kada ku taɓa min ita, kada ku dake ta. Duk randa kuka ji za ku iya dukanta, gara ku kore ta a makarantar gaba ɗaya. Don zan ɗauki mummunan mataki akan duk wanda ya taɓa ta." Wani malami daga cikin ofis ɗin ya yamutsa fuska yana duban Ihsan cike da ƙyanƙyami. "Wai duk akan wannan mummunar halittar kake yi mana irin wannan gargaɗin?" Suleiman ya juyo a fusace, Irfan ya riƙe hannunsa. Sai a lokacin malamin ya kula da Irfan da ke sanye cikin kakin 'yan sanda, sannan ya fahimci tare suke. Don haka ya bi Suleiman kawai da kallo yana mamakin irin wannan zuciyar. Ka ci sa'a, amma idan ka raina halittar nan, idan ta fara zuwa ka dake ta, a nan za ka gane akwai mai ƙaunar halittar nan a yadda take fiye da komai da kowa. Shi dai Irfan gaba ɗaya ya rasa me ke yi masa daɗi. Kallon Ihsan kaɗai yana hargitsa shi, bare har ya tsaya kusa da ita. Gani yake yi ko asiri Ihsan take yi, babu yadda za a yi ta iya samun irin soyayyar da Suleiman yake yi mata. Suna hanyar dawowa gidan su Suleiman, Irfan ya dube shi sosai ya ce, "Amma kuwa Suleimanu, babu wani abun da yake damun ka?" Ya gyaɗa kai yana murmushi, "Ba ni da wata matsala da ta wuce na ganin Ihsan ta samu rayuwa mai kyau." Haushi da takaicin Suleiman suka haɗu suka rufe Irfan.
Dole ya ji bakinsa ya yi shiru. Suna dawowa suka ɗugunzuma gaba ɗaya zuwa wurin malamin da zai duba Irfan domin bashi maganin aljana. A ƙasa suka tako, kasancewar gidan babu nisa a tsakaninsu da Baba Sani. Shi dai Irfan yana biye da su ne kawai, amma Allah kaɗai ya san yadda zuciyarsa ke suya. Bayan an gaggaisa ne ya dubi Irfan sosai, sai kuma ya juyo ya kafa Ihsan da idanu. Ita ma shi take kallo kamar tsohuwar mayya. Kowa yana mamakin yadda aka yi har Ihsan ta biyo su. Bayan Baba Sani da kansa ya ce ta wuce ciki, za su je su dawo. Ranka shi daɗe, na kai kwanaki 7 kenan ina istihara akan lamarin Irfan. Tabbas kwanan nan zai yi aure, sai dai kuma lamarin auren zai zo da abin mamaki da al'ajabi. Macen da za ta kasance matarsa fara ce tas, mai tsananin kyau, sai dai kuma akwai wani babban al'amarin da ya sa. Irfan ya tashi zuciyarsa tana tafarfasa. Muddin mahaifinsa zai ci gaba da biye wa irin waɗannan mutanen, babu ko shakka wata rana sai sun dulmiyar da shi, sun sanya shi aikata shirka. Dakata malam, istikara kai ko? Mu ma mun iya. Don Allah Abba, ka tashi mu tafi tun kafin mutumin nan ya dulmiyar da kai. Bana jin abin da zai ci gaba da fitowa daga bakin malamin nan alkhairi ne. Mu daina yi wa Allah shishshigi akan lamarinsa, mu bar shi ya nuna mana komai idan lokacin yin hakan ya yi. Ta yaya ni da bani da niyyar aure, bana jin wata alama ta yin aure, zai ce kuma wai lokacin aure na ya kusa, har ma yana iya gane kyan matar? Ce maka na yi ina neman kyakkyawar mace? Ko ka ga na yi kama da wanda kyau zai ruɗe shi? Abba ya dube shi ransa a ɓace ya ce, tabbas maganar ka gaskiya ce Irfan, sai dai malam ya yi hasashe mai kyau, domin kuwa ko kana so ko baka so, wallahi sai ka yi auren nan. Yanzu ne na fahimci lamarinka iya shege ne, ka bar mu muna ta nema maka magani muna tunanin ko ka yi gamo ne. Shashashan yaro wanda bai san ciwon kansa ba. Mu koma gidan, aure zan yi maka insha Allahu kuwa, sai dai ka haɗiyi zuciya ka mutu. Malamin nan ya tashi yana ba Abba baki, idanunsa suka sake sarƙewa da na Ihsan. Yana son furta wani abu yana tsoro, don haka ya ɗan karkace ya ce, Malam Sani, wannan kuma 'yar waye? Sai da duk suka dube ta sannan ya bashi amsa da, Ihsan kenan, ɗiyar Malam Bala, ita ce Suleiman ke aure. Mamaki ya sake cika zuciyar malamin nan, yana mamakin wai Ihsan matar aure ce? Kamar zai sake yin magana sai kuma suka haɗa idanu da Irfan. Da sauri ya kau da kansa. A hanya babu wanda yake iya cewa uffam a tsakanin Abba da Irfan. Gaba ɗaya kan Abba ya kulle, tunani kawai yake yi ta yadda zai ɗaura wa Irfan aure da ko wace ce. Tunaninsa ya tsaya ne akan Safiya, ɗiyar wani amininsa. A lokacin baya aminin nasa da kansa ya kawo masa tayi akan haɗin zumunci a tsakanin Safiya da Irfan, amma sai Abba ya nuna bai amince ba, kasancewar baya son yi wa 'ya'yansa dole. Basu ɓata lokaci ba suka tsince su a garin Kaduna, kasancewar babu cunkoso a hanyar. Abba ya yi magana cikin ɗaure fuska, ka kai ni gidan Alhaji Surajo. Irfan ya ɗan saci kallon mahaifinsa kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa. Ya kau da kan motarsa zuwa hanyar gidan Alhaji Surajo kamar yadda Abba ya buƙata. A waje ya tsaya ba tare da ya shiga ba. Shi gaba ɗaya ma kakin da ke jikinsa yake damunsa, ya ƙosa ya je ya cire kayan. Yana nan tsaye kamar gunki har mahaifinsa ya fito, da ladabi ya gaida Alhaji Surajo da ke ta faman wage baki yana dariya. Ganin babu fuska ya sa shi ma ya ɗan rage fara'ar. A daidai lokacin ne Safiya ta fito sanye da hijabinta, fuskarta ɗauke da murmushi. Kallo ɗaya Irfan ya yi mata ya ɗauke kansa, sai da ta gaida shi sau biyu sannan ya ɗan waiwayo ya amsa. Hakan ya sa Alhaji Surajo kama hannun amininsa suka ɗan yi nesa da su. Shiru-shiru tana zaton zai yi mata magana, har ta gaji ta ɗago tana jifarsa da murmushi. Barka da warhaka, ta ƙarasa da ɗan rufe fuskarta alamun kunya. Banza ya yi mata kamar bai san tana yi ba. Har ta gaji ta ce, ko dai kurma ne? A hasale ya ɗago kamar zai tanka, sai kuma ya ja bakinsa ya yi shiru. A haka su Abba suka dawo suka riske su, sai dai basu fahimci komai ba har suka yi sallama. Irfan ya ja mota suka fice. A hanya Abba yake sanar da shi sun gama tattaunawa da Alhaji Surajo, har ma sun yanke nan da sati 2 za a ɗaura auren Irfan da Safiya. Hankalin Irfan idan ya yi dubu ya tashi, amma a fuskarsa ko alamun damuwa babu. Hasali ma sosai ya mayar da hankalinsa a wurin tuƙi. Abba ya dube shi sosai ya ce, kana jin abin da nake cewa kuwa? Eh, na ji Abba. Sai nake ganin kamar sati ya yi kurkusa, tunda biki yana buƙatar shiri ne. Abba ya ce, kada ka damu, dukkanmu a shirye muke. Duk suka yi shiru har isowarsu gida. A falo suka yi wa kawunansu mazauni. Kowa da irin tunanin da yake yi.
Umma ta kafe su da idanunta. Zuciyarta tana sanar da ita yau mazajen akwai wani abun da yake damun su. Lafiyar ku ƙalau kuwa? Ta buƙata cike da son jin abin da yake faruwa. Abba da ke zare safar ƙafarsa ya ce, "Aure na je nema wa ɗanki. Sai ku fara shiri nan da sati 2 insha Allahu Irfan zai zama cikakken mutum." Umma ta koma ta zauna tana yi musu kallon rashin fahimta. A can gidan maganin ya samo mata? Ko ko har an yi dace da maganin da ya raba shi da aljanun ne? Wallahi yallaɓai, ban fahimci komai daga cikin wannan maganganun naka ba. Abba ya ɗago daga abin da yake yi, sai a lokacin ta tuna da zancen ruwa. Gaba ɗaya ta kawo masu ruwa. Sai dai Irfan ko kallon kofin ruwan bai yi ba. Abba ya sha sosai sannan ya yi hamdala. Sannu a hankali ya kora mata dukkan bayanin abubuwan da suka faru. Umma ta yi shiru, daga bisani ta ce, "To yallaɓai, shi Irfan ɗin da Safiya har sun fahimci juna ne? Kada mu je garin fushi mu zo muna da na sani." Abba ya murmushi ya ce, "Ki bari kawai, zan yi maganin yaron nan sati 2n nan, ba za a ɗaga ba. Ku je kawai ku fara shirye-shirye." Daga haka Abba ya miƙe ya shige ciki. Shi kuwa Irfan tun da ya ɓalle maɓallin rigarsa ya kasa motsawa daga inda yake zaune. Tunani ne birjik a cikin zuciyarsa wanda ya kasa tantance irin kalan da zai yi. Ya daɗe zaune a nan, da ƙyar ya ja ƙafafunsa ya wuce ɗaki. Washe gari da sassafe yake shirinsa cikin damuwa, har ya kammala ya fito falon ya gaida kowa, sannan ya jawo kujera ya kama cin abincinsa. Yana sane da yadda yake cusa abincin zai iya sawa ya yi amai, amma hakan bai sa ya fasa cusawa ba. Duk hanyar da zai sa Abba kada ya ga gazawarsa.